Wannan yanzu bari in taɓo masoya ne ko kuma ma'aurata. Ya kamata su san wani abu guda ɗaya. Da soyayya da matsala kamar 'yan uwan juna ne. Daga sanda har ka fahimci cewa kuna soyayya amma ba kwa samun matsala, to akwai question mark a cikinku. Wani yana munafintan wani kenan. Domin idan ba munafinci kuke wa juna ba, to dole sai ka zo bincikan me yasa aka maka kaza. To daga bincikan ne wancan kuma sai ji har ya harzuka, to shine sai ka ga gida kuma ba a zauna lafiya ba. To amma dai ya zamanto kuna ma juna kyakkyawan fahimta a matsalar. To daga sadda ka ga cewa kuna soyayya, kuna zama ba tare da matsala ba, to wannan amintaka ne kawai kuke yi, ba soyayya ba ne. Irin shi ne wanda idan soyayya ya yi tsawo a gidan aure, za ka ga bayan farko-farkon soyayyar ne yake ta shauƙi, farko-farkon auren. To bayan kun yi nisa, soyayya zai gushe, sai amintaka kuma ya shigo. Amintakan nan ya shigo, to za ka ga kuma kun riga kun fahimci juna kenan, kun riga kun gane cewa ga yanayin kowa, to kowa na iya haƙuri da kowa. To sai ka ga an koma kuma kaman ƴan uwa ne, kuma kaman aminantaka kawai ake yi, ba wani abu. Saboda haka idan kuka ga matsalan ya shigo, ƙoƙari za ku yi ku dinga fahimtar juna, ku dinga samun maslaha a tsakaninku, amma ba wai ba a son juna ba ne yasa ake yawan samun matsala. Ina fatan kun fahimci wannan bayanin nawa. Na gode. Saboda haka inda wani matsala, inda wani abin da baku fahimta ba a maganar na, da Allah ku turo min shi ta comment section so that zan muku bayani akan wannan abin da nake nufi. Ina godiya.